To aure kashi-kashi uku ne, sa'idi na hisi muntajizi, kuma nambobinsa da yawa, gidan ɗaya da na biyu auren masu kuɗi. In dai mai kasuwanci yayo auren biyu, tabbas zai yi kuɗi. Auren huɗu ko tsaka-tsaki ne, biyar akwai yalwa mai faɗi. Auren shida babu kyau, ɗau bakwai za ka samu buɗi a rayuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العربي والأجمي وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. Wa ba da al'umman duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Masana Tauraron Ɗan Adam, tare da ni ƙaramin ɗalibinku kuma almajirinku Usama na Annabi. Idan wannan ne shigowanka na farko, ka danna mana liking, sannan kai subscribe saboda samun sabbin bidiyoyinmu da karatuttukanmu da zarar mun ɗaura insha Allah. Idan ba mu manta ba, mun yi bayani akan auren huɗu a baya. Insha Allahu rabbi yau za mu tashi da bayani akan auren gidan biyar insha Allah. Auren gidan biyar, aure mai albarka, auren arziki, aure na samun dukiya, auren samun zaman lafiya, aure na samun haihuwa, aure na samun duk wani alkhairai da ake so, amma cikin yardan Allah. Allah ne mai yin, Allah ya yi insha Allahu rabbi. Za mu yi bayani ne akan auren gidan biyar a taƙaice, sai a saurara da kyau a ji, kuma insha Allahu rabbi za a fa'idantu da wannan bayani namu na auren gidan biyar insha Allah. Kamar yadda manyan malamai suke faɗa cewa wato auren biyar shine aure mafi shuhura sosai, wanda ake samun ɗaukaka, wanda ake samun buɗi, wanda ake samun ci gaba a rayuwa. Duk mai neman shuhura insha Allahu rabbi, in Allah ya sa ya auren biyar, in dai ɗaukaka kake so a rayuwa, ɗaukaka dai ba wani abu ba, a san ka, kuma Allah ya hore ma rufin asiri, duk abin da za ka yi ka dinga yi ma ana mamaki ma ya kai kai. To insha Allahu rabbi in kai auren biyar, in Allah ya so ya yarda Allah zai ma, saboda wannan an yi an gani, an yi an gani, ya fi so shirin masaki. Eh, amma kuma Allah ne mai yi, musamman Allah ya sa burji ya haɗu. To idan Allah ya sa mutum ya aure, insha Allahu rabbi za fa a samu abin da ake so. Sai dai idan ga ɗan kasuwa ne, gaskiya samun sa bai kai na auren biyu ba, amma tabbas in dai samu ne aka ce ma kai auren biyar, to in Allah ya so ya yarda Allah zai maka luɗufi kuma za ka gani a aikace. Sannan kuma wato shi auren biyar, ko da mutum ya shiga ɗaki ya kulle baya zuwa ko ina, sai kaga Allah ya kawo masa harkan da zai dinga samun na abinci kuma cikin rufin asiri insha Allah. Ko da mutum ko bai fita ko ina ba, to amma kar ka yi la'akari da wannan kuma ka zauna a gida. Eh, a'a, a je a nema ƙwarai ko, saboda sama ba ta ruwan kuɗi. Haka Sayyidina Umar ya taɓa faɗa wa wannan ko. To Allah ya bar mu da Annabi. Sannan kuma matan wannan gidan, Allah ya sa kai auren gidan biyar, matan za ta kasance mai tsananin kishi saboda san da take wa mijin. Za ta kasance mai tsananin kishin mijinta. Kai idan Allah ya sa awon jalabi ya haɗu, gaskiya kai auren biyar, ina mai tabbatar maka da yaƙini da Allah ne mai, amma insha Allahu rabbi sai ka zamo abun kwatance ma a cikin abokanka da sauran yan uwanka. To kar dai bayanin ya tsayi. Auren biyar kamar yadda malamai suke faɗa, wato shine aure wanda ake sa ran yana da kyau sosai bayan auren gidan biyu. Duk da samun a zahiri bai kai na auren biyu ba ga ɗan kasuwa, to amma fa ana samu fiye da duk tunanin mai tunani in dai Allah ya sa aka yi auren biyar. To Allah ya bar mu da Annabi a cikin tafiyan falaki kenan. Tabbas auren biyar mai kyau ne a ɓangaren aure, kuma a ɓangaren aurarraki masu kyau inda ake gogayya da auren biyar. Lallai aure ne fa wanda in dai Allah ya sa mutum ya yi shi a sa'a, tabbas duk abin da ake nema za a samu insha Allah. Sannan kuma ana son ma'auratan idan Allah ya sa sun yi auren to su dage da addu'a. To gaskiya insha Allahu rabbi za a yi mamaki, saboda akwai soyayya mai ƙarfi a cikin wannan aure da kuma samun yara masu albarka, wanda wasu malaman sun ce ai fa haifan 'ya'ya mata da yawa a cikin wannan aure. To amma kuma ma fa ana haihuwan mazan. Duk dai wanda Allah zai baka za a baka ne gaurayi, ba gaurayi. In Allah ya sa matan ne za a baka su sosai.
Idan Allah ya sa mazan ne su ma za a baka su sosai. Eh, Allah zai baka, zai hore ma abin sosai yadda ya kamata. To haka yake, yara ne masu albarka ake samu. Sannan kuma hakika malamai suna ganin ma'auratan su dage da addu'a sosai, saboda gaskiya, saboda yanayin harkoki da ake samu, ana samun jifa a cikin wannan aure, kuma ana samun jifa da aljannu ko kuma yawan bakin mutane suna lalata albarkan auren. In dai ga mutum ya yi auren biyar baya samu, ko kuma abubuwa sun cakuɗe an rasa inda za a yi, to gaskiya wannan baya addu'a ne ko baya dafa'i, bakin mutane ya yi tasiri a kansa da kuma jefa-jefa na aljannu. To Allah ya bar mu da annabi. Eh, lallai suna ɓata auren wani lokacin jifan. Sannan kuma in Allah ya sa mutum yana kasuwa ko aikin gwamnati, to insha Allahu rabbi, ko kuma aikin ɗamara, to tabbas insha Allahu rabbi Allah zai ɗaga shi sosai. Allah zai ɗaga shi a ɗan ƙanƙanin lokaci insha Allah. Allah zai ɗaga shi, Allah zai ba shi baiwa da kuma samun ci gaba fiye da yadda ake tunani. To Allah ya bar mu da annabi. Idan kuma Allah ya sa mutum ya auren biyar, to gaskiya ya dage da addu'a sosai saboda kar ya zauna. Kuma wai kaka an ce auren biyar ka zauna jiran dukiya, a'a, addu'a ake yi, Allah ne mai bayarwa. Amma insha Allah rabbi in dai kai auren zai zamo sulan samun ci gaban ka da arzikinka insha Allah. Sannan kuma dole in Allah ya sa kai auren biyar, to ka samu ya zamana kana yin sana'a ko kuma kana yin wani kasuwanci. Eh, ko kuma ya zamana a ce wato ainihin kana da wani aiki wanda kake yi, sannan Allah zai taimake ka. To wannan gargaɗi kenan, shawara ta kar ka ce wai an ce an yi aure ana samun dukiya ka zauna ka ce za ka samu dukiya kawai haka. A'a, kai aiki sai Allah ya taimake ka. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Wannan shine bayanin auren biyar tare da ni ƙaramin ɗalibinku kuma almajirinku Usama na annabi. Masu buƙatar bincike akan aure ko bincike akan rayuwa ko sanin me yake tafiya a rayuwarsu na yau da kullum ko sanin burjinsu, za su iya tuntuɓar mu akan wannan lambobi da kuke gani akan akwatin wayoyinku. A masu buƙatar zobe akwai mai aiki ɗaya, dafa'i jalabi akwai mai aikin biyu na tauraron ɗan adam, samun ci gaban rayuwa da kuma samun ɗaukaka da kuma buɗi a rayuwa insha Allah. Sannan akwai mai aiki uku na Ismullahi al'azam, mai aiki 100 ba ɗaya, samun manyan kuɗaɗe, samun manyan alkhairai, maganin rariyan hannu, tsautsayin hanya, jifa, kambun baka insha Allah rabbi Allah zai kiyaye maita. In Allah ya yarda in dai kana da wannan zobe Allah zai kiyaye ka. Sannan kuma ana samun manya-manyan kuɗaɗe wanda baka yi tsammani ba, kuɗaɗen da baka taɓa riƙewa ba. In dai Allah ya sa ka mallaki wannan zobe insha Allah rabbi za ka riƙe su. A jarraba a gani za a tabbatar jama'a ko insha Allah rabbi ba a cewa komai. Sannan kwangiloli iri-iri da kuma ci gaba daban-daban Allah zai hore wa mutum. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Masu buƙatan kawo mana ziyara, muna ƙasar mu Najeriya cikin birnin Kano. Wannan zobe kaka sake a baka labari, zaka dinga yawan ganin sa a hannun manyan sha'irai, manyan malamai, manyan 'yan kasuwa. To da dama dai akwai irin wannan zobe, sai wanda ya san amfanin sa dai. Eh, zai iya yin sa. To Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Muna cikin ƙasar mu Najeriya, birnin Kano, a ƙaramar hukumar Dala insha Allahu rabbi, Gobirawa, titin Burhana. In ka zo ka tambaya insha Allahu rabbi za a kawo ka inda muke, amma kafin a zo a dinga sanarwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai kuma mun haɗu wato a karo na gaba insha Allah za mu yi bayani akan auren shida. Tambarin wannan aure shine takensa a jajirce a ƙara himma, saboda akwai ƙalubale a cikinsa. A jajirce a ƙara himma insha Allahu rabbi za a ga alkhairi inda Allah ya sa aka yi. Eh, a jajirce aka yi. Tambarinsa kenan. To Allah ya bar mu da annabi. Assalamu alaikum warahmatullah.